Baba, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Ina, ai ga wani dutse can ya isa, zai tsare ni daga wannan ruwa, saboda kangararre ne. So ana iya samun wannan wanda bai wuce 10% ba ko 5%. Amma wallahi yanzu da yawa daga cikin lalacewar yara, mazansu da matansu, iyaye su ne farkon wanda suke lalata tarbiyyar 'ya'yansu da kankin kansu. Na farko, in mun duba, wannan ita ce marhala mafi kima. In mun duba za mu ga a wannan babu duk wani yaro yanzu da ka gani a garin Gombe ko a Bauchi, tunda a nan area wanda suke zuwa su je su ɗauki makami su sari mutum su ƙwace maka, a Lagos ba ana kiransu area boys ba? A Kaduna da Kano da ina ana ce musu 'yan daba. A nan me ake ce musu? 'Yan kalare. Dan Allah, duk yaron da ka gan shi zai iya ɗaukar makami ya je ya sari wani da makamin. Dan Allah, sanda zai baro cikin mamashi ya zo duniya, da makamin ya baro daga ciki ya zo duniya, ko daga baya ya ɗauki makamin ana? To yadda aka ya ɗauki makamin anan, wallahi shi Allah ba haka ya ɗauki ɗan ya baka ba. Lafiya lau ya baka shi sanda zai baka, ba da makami ya zo daga cikin mamashi ba. To yadda aka yi ya ɗauki makamin, dole za ka tsaya gaban Allah sai ka mai bayani ya aka yi. Wallahi dole ka mai bayani ya aka yi, don shi ba haka ya ɗauki ɗan ya baka ba. Shi yasa yana cikin abin da shaiɗan ya faɗa tun a gaban Allah, ya ce la'ata na kanna zurriyatahu illa qalila, sai na hallaka zuriya sai ‘yan kaɗan daga ciki. Sannan ya ce sai na wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa iduhu, sai na musharaka da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu, sannan sai na ta sa musu guri. Shi yasa daga ran da aka baka ɗa ya zo duniya, don ka gane ba abu ba ne wanda yake da sauƙi, 95% na yara da suke zuwa duniya, ko abinci za su fara ci, da hagu suke fara. To ko ka mai tarbiyya ka ɗauke shi daga na shaiɗan kamar yadda shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka bar shi shikenan shaiɗan ya ɗauka. Yanzu nawa ne muka samu a ƙasar nan manya, kaga babban mutum an yi rashin sa'ar tarbiyya, an zo cin abinci amma yana cin abinci da hannun hagu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Kaga mutum gashi mu keken mutum, amma wallahi yana cin abinci da me? Da hannun hagu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Da haka wannan tsakani da Allah ba ƙaramin matsala ba ne. Ji shekaran jiya na yi magana a masallacin ku me yake Allah, na ce yanzu da maganan Muslim Muslim ticket ta taso a Najeriya, a lokacin ne yanzu wasu kishin addininsu ya taso. Na ce a daidai lokacin da akwai faston da mun yi jayayya da shi, debate har sau uku muka yi, wanda suke bibiya sun sani. Kuma asalin debate ɗin da muka zo muna tattaunawa da shi, rigingimun da ke faruwa a Najeriya, musamman arewa, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, me source ɗin rigima, suwa suke da laifi. To wajen ya kawo dalilai in kawo dalilai, lokacin da na ritsa shi na ce mai, ya aka yi mutanen ku ke zuwa, don in tabbatar mai da cewa al'ummar musulmi ba ta da matsala gurin zaman lafiya da waɗanda suke abokan zamanta ne. Kuna zuwa cikinmu ku kafa makarantu, al'umman mu ta ɗauki 'ya'yansu ta kawo muku, su biya ku kuɗi ku karantar da su. Idan an yadda ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ya aka yi ba sa yadda al'umman mu ta je cikinsu ta kafa makaranta, su ma su kawo 'ya'yansu musulmi su karantar da su? Sai ya ce min abin da ya sa saboda su suna da zuciya ne. Da wanda ya bibi program ɗin ya sani. Which means kaga suwaye ba su da zuciya? Mu ne gaba ɗaya, mu ne banzaye, mu ne ba mu da zuciya. Shi yasa sai wanda ba musulmi ba sai zai kafa makaranta a cikinku, ku je ku ɗauki 'ya'yanku ku kai mai, ya karantar da su tarbiyya irin tashi, ku ba shi kuɗi ya yi arziki, kuma ya zage ku, kuma ya zage addininku. Haka muke. Sai ga an ɗauki yaro an kai shi makaranta, kawai abin da aka damu shine waye iya karatun me boko. Ya dawo maka gida zai ci abinci yana Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki.
Yana faruwa ko ya faruwa? Kuma galibin bokon da ake a Najeriya, in ban da sace kuɗin mutane, ba abin da yake koya mutane. Ka je kowane faculty ka gani wanda suka gama engineering a faculty da suka gama, da mutum nawa ne suka kere-kere, da me suka kera. Ɗazu-ɗazun nan muke kallo, dakta, muna tare da ku. Yanzu an ce kuɗin yan menene ma, masu insurance, wai gara ta cinye biliyan gara ba fa miliyan 17 fa na naira ba, biliyan 17 fa ta cinye. Duk wannan turancin da ake a ƙasar nan fa, in banda ya koyawa mutane ya za a kwashe kuɗin jama'a, kaga mutum ya zo yana muku turanci sai ka ce yashi ba shi bane, an taka shi yake cewa yes. Wai gara wai ta cinye naira ɗaiɗai har biliyan 17. Wai yanzu jami'an tsaro sun zo, wai ba su san inda garati ba. Na ce to dan Allah, me ya haɗa wai gara da jami'an tsaro kuma? A ƙasan nan ne fa aka ce maciji ya haɗe kuɗi, macizai sun haɗe kuɗi a ƙasan nan fa. Eh, kuɗin JAMB ko shi ma ko miliyan nawa ne maciji ya haɗe, wallahu alam, a wancan lokacin. Amma kowa ya san rigimar da aka yi a nan ƙasar, wai maciji ya haɗe kuɗi, macizai. To yanzu gagara ta ci har biliyan 17. Falamma qadaina alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. To ita ma gara ta cinye biliyan 17. Abin fa da ake kenan fa. Saboda haka tsakani da Allah, su matasan ya kamata su yi kansu faɗa ta fuskar cewa, kamar yadda na faɗa, shekaru na samartaka yana da mugun tsadar da in ka bari ya wuce baka gina ma kanka abu mai kyau ba, in ya tafi ba a sake dawowa a gyara, ba a sake dawowa a gyara. A wannan yanayin ne Allah ke cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani, mun halicci ɗan adam cikin mafi kyawun sifa. Sannan a wannan lokacin ne Allah ke ta thumma litablugu ashuddakum, sannan ku kai matuƙar girman ku. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari Ashabul Kahfi da zai fara ba annabi kissan labarin cewa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, sai ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum. Wasu samari ne suka yi imani da Allah, muka ƙara masa shirya. Ba su ba, kare wanda ya mujawara makotaka da su, sai da Allah ya ambaci karen a Ƙur'ani saboda an samu wasu matasa sun yi amfani da shekarunsu na masarautaka a inda ya dace. Sanda al'umma ta lalace, bautar wani Allah iyawa, lokacin ne idqamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi laqad qulna idan shatata. To da haka Allah da ya tashi sai ya ce wa tahsabuhum ayqadamuhum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata ash-shimali wa kalbuhum basitun zira'aihi bil Wasit. Allah ya ambaci karansu so da sun yi amfani da shekarunsu na samartaka. Da haka muna kira zuwa ga matasa, ga guguwar siyasa tana tasowa, kakku bari wani saboda buƙatarsa ta duniya ku ɓata buƙatar ku ta duniya da lahira. Domin ai dai kun ga halin da ƙasar nan take ciki yau. Ɗaliban jami'a yanzu an daka buhu 1.5 na yaji an tafi, har yanzu ba a shanye shi ba, ballantana a dawo. Kuma jami'o'in nan da aka tsayar, waye ya cutu a gurin karatu? Ku matasan da kuke karatu a jami'o'in ko su? Su ku kuka cutu, ba su ba. Ku kuka cutu, ba su ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa suna faruwa a ƙasar nan, sai ka ga abin da ya kamata a zo ana tattaunawa ba shi ake tattaunawa ba, an ɗauko wani abu na daban, shi ya zamanto shi ne mahallin tattaunawa. Sai ka ga an zo ana maganan bara. Kwatwoki dole a hana bara ta yadda akwai cin mutunci musamman ga al'umman mu ta musulunci. Amma kuma Sai ka dawo yanzu wannan da aka ce gara ta cinye biliyan 17, ga wancan can ana rigima, wani shi ma ya ɗibi biliyan 200 shi kaɗai. Inda ma a ce wasu in sun ɗibi kuɗin suna zuwa su gina al'ummarsu da shi, wala da sauƙi. To sai mutum ya ɗibi abin da shi kansa bai iya da lokacin da zai kashe kuɗin, shi bai amfana ba, yawa mutane mugunta. Wani sai ya haura da kuɗin waje, ran da ya bar duniya an yi hasara, shi ma ya hasara. Ko akwai wanda ya taɓa fita da kuɗi waje aka dawo da kuɗin bayan ya mutu? Haka fa ake a ƙasar nan fa, haka ake. Makarantun gwamnati sun zama aukan ladimar ala qaryatin uhiya khawiyatun ala urusha. Haka ake. Saboda haka matasa ya kamata su yi makansu faɗa a irin wannan yanayin da ake ciki. Wanda duk zai zo ya tasa ka gaba irin wannan harkan ya ce ka zo ka yi, in ya yadda abin arziki ne, me yasa bai ɗauko ɗansa ba? Kai yanzu ka zama ɗan banga shi, haka yake so ka haifi ɗanka, ɗanka ya zama ɗan bangan ɗan shi kuma. Ba abin da ake yi ba kenan, abin da ake yi kenan. Wannan yana ciki. Da haka Annabi Ibrahim za mu ga cewa na daga cikin dalilan da ya sa Allah Maɗaukakin sarki tun daga kansa ya sanya duk wani annabi da zai zo bayan ƙasa sai ta zuri'arsa, saboda shekaru da ya amfani da su na samartaka. An yi lokacin da Annabi Ibrahim a doron duniyan nan gabaki ɗaya kaf shi kaɗai ne musulmi. Da aka san da ya kakkarya gumakan nan, cewa suka yi sami ina fatan ya zukuruhum yuqalu lahu. A wannan lokacin nan ya buga da wa'annan, ya buga da wa'annan, ya buga da wa'annan. Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ardi wa liyakuna min al-muqin. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban qala hadha. Duk wannan bugawar da ya yi da wa'annan da wa'annan lokacin yana da yankin mu yake ciki yanzu a alaƙa da mu, sannan wani abin yana da alaƙa da society mu gaba ɗaya. Galibin kowane irin abu sai mu jira, sai mu ce wai dole muna jiran wani gwamna ko ɗan majalisa shi zai zo ya mataki akan abu. A sanda za ka je ka nemo aure, wacce za ka aura, ɗan majalisan da gwamnan ya san su, ina ruwansu da wanda ka je ka auro? Kai baka gane cewa tun daga sanda za ka yi auren ma amana ne akan ka san ina za ka yi aure, wa za ka auro. Sannan abu na biyu, a wajen auren ai tun kafin ka yi Allah cewa wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadli. Wa'anda ba su samu dama ba su kame ka su yi aure har sai sun samu dama. To wani sai ka ga da rigima da karma karma da hayaniya. Matar ta farko ma, dan mu da muke muna kallon rigingimin da muke fuskanta kullum na mata, za ka ga son zuciya da rashin tsoron Allah. Akwai matar da ta zo mu ta haifi 'ya'ya guda 12 da cikin na 13. To yana ganin a cikin 'ya'yan guda ɗaya ne kaɗai ya mutu ko biyu, duk ragowar suna da rai. To tun daga kan na biyar har zuwa ba wanda aka sake maragon suna. Inda suke zaune ba haya ake biya ba, ɓangarenta ne a matsayin gida inda mahaifinta ya mutu ya ban mata a matsayin gado. Sai a yi wata ɗaya bai iya ɗaukar ko sisi ya bata ba a matsayin kuɗin da za ta ci abinci ta rayu. Ita take bige-bige yadda za ta yi. Ana cikin wannan yanayin fa suna da 'ya'ya biyar da shi ya je ƙaro wani aure. Da ya je ƙaro wani auren, shikenan. Lokacin da ta zo min fa da cikin na 13, ta haifi 'ya'ya guda 12. Sai kawai wata rana ya bushi iska, sai ya ce yana so zai tattara ta, za su koma ƙauye da zama. Sai ta ce a ita dama a nan aka haife ta, a nan kuma ya zo ya same ta, kuma inda take zaune ba gidan shi ba ne, ba haya yake biya ba, nata ne. Allah ya kiyaye. Ce to ko dai su tafi ko kuma su ya sake ta. Kuma wallahi yana faɗa mata yanzu da ya koma can wani auren ma zai ƙara. Ta zo ta min bayani, na kira shi, ya ce eh gaskiya duk abin da ta faɗa haka ne, ba ƙarya ba ne.
So yana da kyau iyaye su gane cewa kai da ka je kai wa aure tun farko, ɗanka babu wanda Allah ya ɗora mai ɗaukan nauyin shi sai kai, kuma kai Allah zai tambaya a kan shi kafin su kuma shugabannin Allah ya tambaye su a kan jama'ar gaba ɗaya. Amma tun farko a ba ka karanta hadisi ba, annabi ne ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata, sai in kana da ikon ba'a, ikon ɗaukar ɗawainiyar mace, ciyar da ita da shayar da ita da waye da waye da biya mata buƙata a matsayin ta na ya mace, sannan zaka je kai aure. To wannan haƙƙin iyaye ba sa kiyaye shi a babin tarbiyya. Sai ga mutum ya zo, wanda suka ga suna ta hayane cewa dole sai an ƙayyade iyali, irin wanda suke zuwa su irin wannan auren mara tsari mara kan gado a cikinmu, su suke buɗe ƙofar da in suka zo suka bayani dole kaga akwai shubaha. Kaga cewa eh, to kuma fa gaskiya ya kamata fa. Kaga mutum yana da tarin tirin 'ya'ya, wani in gari yawa bai ma san ina yake kwana ba. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Duk kuma wannan abin sai mu ɗauki laifin gaba ɗaya sai mu jibga ma shugabanni, sai mu jira ce ai wannan ɗin ma su Allah zai tambaya. Ba haka muke yi ba? Haka muke ɗauka kawai cewa wannan ɗin ma wai su Allah subhanahu wata'ala zai tambaya. Wannan yana daga cikin matsalar da ke faruwa a cikin wannan al'ummar. Akwai matar da kitsin ta ya zo a ya aure ta, suna da 'ya'ya guda uku. Wallahi kawai tana zaune, ɗaki ne fa da falo da waye da waye, sai kuma ɗaki guda biyu ne sai falo. Suna zaune kawai sai ta ga an zo ana kawar da kujeri. Me ya faru? Wai ya ƙaro aure ne. Saboda haka yanzu ta koma ta yi amfani da ɗaya ɗakin, amaryan zai saka a ɗaya ɗakin, sai kuma falo sai a yi sharing da ita da amaryan. Wayannan rigingimin duk in kana shiga matsalolin mata za ka dinga cin karo da su. Saboda haka ƙara aure abu ne da yake da kyau a shari'a, amma ba haka kawai shari'ar musulunci ta bashi. Dole abu na farko, dama Allah ya ce mana masna wa sulasa wa ruba ko fa in khiftum alla ta'dilu me adalci shine kuma dama abin da aka yi ma wannan. Wani abu da zan faɗa muku, in na faɗa muku zai ba ku mamaki. A kafin in baro Kaduna, musamman da la'asar, bayan la'asar da magariba zuwa isha'i, akwai jami'an tsaro na farin kaya, ba na DSS ba, na SSS. Duk su Malam Muhammad da suke zuwa labirari na sun san dogo kujera. Wallahi kullum da yamma sai sun kamo mata a hotel, irin hotel ɗin da ake ce musu short time ɗin nan, wanda za a je a biya a awa 2, wata awa 3, wata awa 4, a biya a amfani da ita. Da na bincika, ɗaya daga cikin dalilai guda huɗu ko biyar shine abin da yake jefa wasu matan wajen alaƙa da wasu mazajen. A yanzu wanda za ka samu cewa son zuciya ne, su ne ba su wuce 10% ba, amma 90% ɗin akwai ɗaya daga cikin dalili guda huɗu ko biyar. Dalili na farko, namiji ya aji ya auro mace, ya kasa ɗaukar responsibility ta. Eh, to tun da ya kasa ciyar da ita, dole yanzu za ta fita ta je ta nemo wa kanta abin da za ta rufa ma kanta asiri. To daga neman bari ta je ta kare mutuncinta, daga nan sai a rasa mutunci. Wallahi wannan yana faruwa. Akwai wacce in aka zo da ita, in suka ga mace da alamar kamala, sai ce to wannan malam ba mu taɓa kamo ta a can ba, mun kawo mota ne, kai mata nasiha ta ji tsoron Allah, kar ta saki, kar ta saki kan mu ƙara ganin ta a gurin nan. Shi kuma namijin sai su kwantar da shi su mamaka man gora, su karɓa abin da za su karɓa a gurin shi, sai mai ya gaba. Haka suke. So wata in ta faɗi ga dalilan da ya saka ta cikin matsalar har ta shiga wannan yanayi, ba ma gasgata ta, sannan ba ma faɗar abin da ya faru. Sai kawai mu kira mijin, mu zaunar da shi, mu ce masa da Allah, matarka ta zo da complain a matsayinka na mijinta, tana kokawa cewa gashi gashi abubuwa na rayuwa, ga abin da kake bata kullum. Sai mijin ya ce haka ne. Su wannan abin sai tabbata cewa abin da ta yi Claiming cewa shine sababi, shine sababi. Wallahi wata in aka kawo ta wajenmu, sai ka ga da aka ɗauke ta aka je aka amfani da ita aka gama, ₦2,000 aka bata, ₦2,000. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan abin da yake faruwa. Sannan abu na biyu, akwai waɗanda sukan auro mata, komai suna musu na rayuwa, suna ciyar da su, amma ba su da lokacin matan. Wannan yana faruwa. Saboda haka kar ka je ka auro 'yar mutane baka da lokacinta. Abin aure ba ana yin sa ba ne kaɗai saboda abinci. 95 da ana yin aure don abinci ne ba za a aurar da su ba, dan ba an kasa ciyar da su ba ne ake ɗauka a bayar da su aure, sai dan suna da wata buƙata da Allah bai yadda a yi alaƙa da kowa a duniya ba sai mazajensu. Shi yasa aka barrabar da su daga gidan iyayensu aka kai su wani gida. To sai mutum ya zo ya ajiye 'yar mutane. Eh, wannan akwai matar da ta zo, ina ganin lokacin da ta zo ta mun bayani, mijin suna da 'ya'ya wajen ko biyar ne, ita ta shida. Idan gari ya waye zai ɗauki ₦250 zai bata. A 250 ɗin da shi za a ci da safe, shi za a ci da rana da daddare, mutum biyar. Tana me? To sai tana fita ta je ƙauye ta siyo kayan abinci ta zo ta siya. Rana ɗaya kawai ya bushe iska a matsayinsa na mai gida, ya ce ko zuwa kasuwa ko aurenta, ma'ana in ta tafi sai ya sake ta. Shi ne ta zo ta same ni, ya ce ta zaɓi ɗaya, ko auren ko fita kasuwa. Na ce ki ce mai duka zaki auren kuma zaki fita kasuwa. Aka ce kamanya. Na ce ai sharaɗin da ya sa za ta yi auren za ta yi kasuwa in bai sauke responsibility shi ba, amma in ya sauke shi kenan kasuwa kin gime kin fasa. To wannan matsalar muna fama da shi tsakani da Allah. Sannan yana taimaka ma al'ummar mu, society mu wajen lalacewar tarbiyya. Sai ka ga mutum ya je ya auri mace, abinda kawai ya yi shine kwantawa da ita, ɗan kuma yana jiran wani ya ɗaukan masa nauyin ɗan. Ai tilka irin ismatun diza, rabo ne da baka yi adalci ba. Kai ka haifi ɗanka kuma kai Allah ya ɗorawa ka ɗauki nauyin shi. Wannan shine. Sana abu na biyu a ƙarƙashin wannan, idan muka dawo yau, na daga cikin jarrabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana, mafi yawancinmu, ko in ce duka sai dai wanda Allah ya yi wa rahama, wallahi mun fi sama 'ya'yanmu ƙaunar karatun boko sama da karatun addini. Ba haka ba ne? Na farko, tun daga tsarin biyan kuɗin makarantun. Yanzu ka je Abuja za ka iya samu akwai makarantar da sai a ce maka a duk term ana biya ma yaro naira miliyan 1 ko su miliyan 1 da wani abu. Dala ne ko? Wallahi a makarantar in aka samu matsala tsakanin malami da ɗalibi, ko malamin ne yake da gaskiya, to sai dai malamin shi ya haƙura. Saboda makaranta tana ganin ba za ta kori wannan yaron ba ta yi hasara. Na haka duk yadda ɗalibin ya taka malamin, to malamin ne bai da gaskiya, sai dai shi ya haƙura ya ɗauki ƙasƙanci. Duka wannan akwai. Saboda haka irin tarbiyyar da su mutane suke ma 'ya'yansu yanzu, wallahi da irin wannan tarbiyyar iyayenmu suka yi mana a baya, da ba wanda za a yi alfahari da shi ya zama mutumin kirki. Babu. Ku duba ku ga tsarin da muke da shi a da. A gidanku in akwai babba ko babanku matansa guda huɗu ne, za ka ga duk raguwar 'yan gidan ba wanda ke iya kiran sunansa, kowa ya yake ce masa. Amma yanzu ba ira za su kira shi. Al'amura suna caccanzawa, kuma mu ne muke caccanza su. Shi yasa da na samu lokaci da na yi lecture akan inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru. Kawai kullum ƙoƙarin mu shine mu canza shugabanni, ba ma ƙoƙarin canja ɗabi'ar mu mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau. Sannan kuma a haka muna tunanin kuma samu shugabanni na kirki. Magana da Ibn Qayyim ya faɗa a Miftahu Darus Sa'ada kenan, ya faɗa.
Ya ce mu lura da hikiman Allah wajen yadda yake ɗaukar shugabanni ya sa mana. Ya ce za ka ɗauka cewa shugabanninmu kaman aikinmu ne yake bayyana a surar shugabannin. Ya ce kai ka ce aikinmu ne, shi yasa akwai wanda yana zuwa a matsayin shugaba zai wallahi ka san Allah ya turo shi ne don ya muku uba da shi kawai. Wallahi akwai wanda in ba laifi mutane suka yi ma Allah ba, ba yadda za Allah ya turo mutane ya ɗora mutane shi. Ba haka ba ne? Haka ne. Sai in laifi aka yi ma Allah. Ya ce ka lura da hikiman Allah wajen yadda yake sanya wa mutane shugabanni. Ya ce kai ka ce shugabannin ne aikin ke bayyana a sura shugabannin. Ya ce in al'umma ta tsayu a kan tafarkin Allah, shugabannin sai su tsayu. Wa in adalu, in mutane suka karkace, su ma sai su karkace. In mutane suka zama azzalimai da makirci da yaudara da ha'inci ya bayyana a cikinmu, ya ce su ma shugabannin sai su zama haka. Idan wani yana sama da kai, kana mai gida, ku je ku binciki gidajen aure. Cikin 100 da a faɗa maka cewa 80 ne, 20 ne suke iya samu suna zaune lafiya a yadda shari'a ta ce. 80 an sauka tun daga sakinmu. Na bincika a wani majalisi da na yi karatu lokacin da na koro wata ƙadiyya. Wannan fa ina faɗa maka har wanda duk wanda suke kiran kansu Ahlus sunna ka tara su. Yanzu lokacin da aka saki mace, Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kakka fitar da ita daga gidan, wala yakhrujna, su ma kar su fita. Ku ɗauki wannan kaɗai ku ɗabbaka. In ka saki mace ka ce to yanzu ki zauna ki idda, saboda doka ce ta Allah, zan kuma ɗauki kowane irin nauyi naki, alaƙa ce ta saduwa kawai babu tsakani nake. Sai kaga iyayen sai zo ce zauna nan shegiya, yana shegiya mara zuciya, yana son ki ba kowa bai lura da in kuma ita ce ta ce za ta zauna, shi kuma ya zo daga tari ya tsaya ya ce ko ta fita ko ya sare ta wallahi. Haka ne ko? Abu na biyu, kun ga wannan kaɗai yanzu ɗabbaƙa shi cikin al'umma, har mu da muke kiran kanmu ahli sunna abin yana mana wahala. Saboda haka ba wai mujarradin ka kira kanka ahli sunna ba, in baka aiki da sunnar ba, ko musulmi ka kira kanka ka ƙi aiki da musuluncin, mujarradin sunanka musulmi, wallahi sunan ba zai ma amfani a lahira ba. Sannan mu dawo yanzu mutu'atut talaq. A majalisi ne magana, na yi karatu gurare da dama, na bujiro da matsala, duk inda na tambaya za a ce wallahi malam ba a yi. Allah ya faɗa a suratul baqara ya ce walil mutallaqati mata'un bil ma'rufi, sai ya ce haqqan alal me mutu'atut talaq. Ka saki mace, ka zaunar da ita ta gama idda, sanda za ta fita ba za ka iya ci gaba da zama da ita ba. Kana da hali ka ɗauko 500,000, miliyan 1, ka ce wance e gashi, Allah Maɗaukakin sarki tun da ya ƙaddara cewa auren nan babu, ga wannan ki je ki sana'a da shi na lokaci ki riƙe kanki. Kuma Allah ya ce haƙƙan alal muttaqin. Da mutum nawa da mutum nawa ya saki mata shi ya mata wannan? Mutum nawa ne? To shine Ibn al-Qayyim ya ce idan mu muka zo waɗanda suke ƙasa da mu muka ɗora musu abin da ba za su iya ba, to sai Allah ya turo shugabanni mu ma sai su ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Duk lokacin da wani wanda ke ƙasa da kai ka ɗora mai abin da ba zai iya ba, sai Allah ya kawo wani na sama da kai, kai ma ya ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Sai ya ce to hikiman Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa ta ƙi a irin wannan zamanin mu samu shugaba irin Mu'awiya ko irin Umar ɗan Abdulaziz, ballantana irin Abubakar da Umar. Ya ce gwargwadon yadda na gabanmu suke, gwargwadon yadda Allah ya ba su shugabanni, gwargwadon yadda muke mu ma, gwargwadon yadda Allah zai ta ba mu shugabanni. Kuma kana so ka gane haka, shekarun da annabi ya rayu a Madina sallallahu alaihi wasallama har ibar duniya, waye taɓa sanin wata kurkuku da annabi ya gina a Madina? Saboda me? Ba mutanen da ya musu tarbiyya sun samu tsoron Allah da wani ko taɓar gaza zai sai ya zo ya ce in zina zai ce ya Rasulullah ka ban dama mana in je in zina. A ce kai subhanallahi.
Kai yanzu da kake so ka je kai kaza, kai kana so ce ha ba ya Rasulullahi. Saboda haka wani in yi laifi, shi da kanshi zai zo ya tsaya gaban Annabi ya ce, "Ka tsayar da haddi a kaina, na yi kaza." A je a bincika a ina, wace kurkuku Annabi ya gina a Madina, kuma me sunanta, kuma wasu waye gandurobobin, su waye prison order din, su waye. To da sai Annabi ya bar duniya, lokacin da ya zamanto mafi alherinsu na farko, sai Allah ya ɗauki mafi alherinsu, shine sannan Abubakar, sai ya naɗa musu.